DW ji ka ƙaru.
Masu yaƙi da muggan laifuka.
Jama'a, muna muku lale marhaban a cikin kashi na uku na wasan yaƙi da muggan laifuka mai suna Ɗa na Kowa Ne akan hakkin yara. Matasan nan 'yan uwan juna guda biyu, wato Jamila da Balaraba, sun koma garin Mararraba, wani gari da ke nahiyar Afirka, tare da babar Ramatu. Sun dai gujewa ubansu ne, wanda miji ne ga babar tasu, kuma suna ta ƙoƙarin fara sabuwar rayuwa, su kuma manta da wahalar da suka sha a baya. Wata 2 kenan da barinsu wannan gari nasu, kuma waɗannan matasa sun fara sabawa da sabuwar makarantarsu. A wancan kashin, mun haɗu da wani matashi wanda yake watan gaririya a titin garin Mararraba mai suna Nura da abokiyarsa Saratu. A ɗaya ɓangaren kuma baban matasan 'yan matan nan biyu, wato Lawan, yana ta neman inda suke. Taken wannan kashi dai shine mummunan tunanin baya. Bari mu saurari hirar Lawan da 'yar uwarsa Amina. Ita kaɗai Ramatu ta faɗa wa sirranta kafin ta gudu, amma ita Aminan ta rantse ba za ta faɗa wa kowa ba.
Kai Amina, abu kamar a mafarki. A ce Ramatu da yaran nan sun ɓace ɓata a doron ƙasa?
Ai gara haka.
Me kika ce?
Haba Lawan, ai Ramatu ta yi daidai da ta tafi da yaran nan.
Me yake nufi da kike cewa ta yi daidai?
Ka ma yi sa'a da bata je wajen 'yan sanda ba. Baka san dukan iyali laifi ba ne? Baka san yara suna da haƙƙin su sakata su wala a gidansu ba?
Ya ishe ki. Haba.
Haba Lawan, kwantar da hankalinka mana.
Amina, ke yaya ta ce, amma kada ki sake ki fusata ni. Ki daina yi min wannan magana shirman haƙƙin.
Eh to, amma ai.
Ai me?
Kwanan nan na samu labarin cewa akwai wani abu da ake kira ƙudirin haƙƙoƙin yara. Ka san da shi? Ƙasashe da dama sun sanya hannu a kan shi, har da tamu ƙasar ma.
Ba na buƙatar sanin wani ƙudiri. Na san abin da zai wa iyalina amfani. Kina kira na mai laifi bayan ni ko ƙoƙari nake in gyara iyalina, eh?
Lawan, lakaɗawa matarka duka shine gyaran? Kuma fa saura kaɗan ka mayar da ‘yarka mai ido ɗaya. Wannan shine gyara a wajenka?
To ai wannan ma tsautsayi ne. Kuma na ba su haƙuri. Ramatu ba ta da wata dama ta guduwa da ‘ya'yana akan wannan al'amarin.
A'a, tana da ita. Ramatu ta san haƙƙin ‘ya'yanta Lawan, kare su kawai take yi.
Ke, ni ne fa ubansu. Ke hakkin isa ki faɗa min wani abu game da haƙƙinsu? To ko sama da ƙasa za su haɗe sai na dawo da su.
To ai baka san ta inda za ka fara neman su ba ma Lawan, ko ka sani?
Ki rubuta ki ajiye yaya, sai na dawo da su kuma nan ba da daɗewa ba.
Kai, wannan ɗan sandan ba shi da kirki, ya sake dawowa.
‘Yan mata, ya kike?
Ina yini, ofisa?
To me zan samu yau? Ɓerar kasuwa?
Sai dai haƙuri ofisa, yau bani da ko kabo.
Ba fa na son ƙarya.
Da gaske nake ofisa.
To sai ki ɗauko min daga abin da kike tarawa kenan ko?
Tarawa? Ni bana tara komai ko kusa.
To kwa lalle kwa zan kulle ki a kurkuku.
Kurkuku? Me yasa? Ba wani laifi na yi ba fa.
Haka kuke taron tsintsiya ba shara, sai na share ku kakaf. Da zarar mun sakaye ku a kurkuku, za mu huta da damun da kuke wa jama'a a gari.
Ofisa, don Allah ka ƙyale ni.
Yi mini shiru, ba ni kuɗi kawai, amfaninki kenan. Idan kuma ba za ki bani ba, rayuwarki fa ba ta da wani amfani, ko da ku akan titi ne.
Anti Maryam ta ce.
Ina ruwana da abin da wannan matar ta ce. Ni ne hukuma a nan, kada ki kai ni fa bango. Kin gane ko? Zan lalubo kuɗin da kaina. A wani wajen kika ɓoye ko?
Bari mana, ka sake ni.
Shiru. To ashe dai akwai. Kin yi sa'a na samu wani abu a aljihun naki. Ɓerar kasuwa kawai. Da kin bani tun da farko ai da kin huta.
To ni yanzu yaya zan yi? Da me zan ci abinci da daddare?
Wannan kuma matsalar ki ce. Ki kuma sani, kada ki faɗa wa wannan Anti Maryam ɗin taku. Idan kika faɗa mata wani abu game da ni, to sai na yi mata illa. Kuma ba ɗaga ƙafa. Sai an jima. Ɓerar kasuwa kai. Sai wani lokaci kuma.
Allah ya isa, gashi yunwa ta matsa min, ba abin da wannan aladen zai saya da kuɗi na ban da giya, ni kuma ya banni da yunwa.
Ah, Saratu.
Me faru? Kin sa abincin ci ko?
Anti Maryam ta bani ayaba da biredi, amma 'yan kuɗin da matan nan mai kirki ta bani wanda nake ɗaukawa kaya sun ɓata.
Sun ɓata? Wani ɗan sandan ne ko? Wanda yake cewa shi hukuma ne, amma yake kare doka ta hanyar karɓar mana kuɗi ko?
Eh, shi ne ma na tsorata ni yayi.
Ya haƙuri kawai Saratu. Ki daina kuka. Kin faɗa wa Anti Maryam?
Haba Nura, ka san ba zan iya faɗa mata ba. Anti Maryam ce kaɗai take kula da mu a garin nan. Dole mu kare ta kamar yadda take kare mu.
To, shikenan, ya isa, ya isa. Ki zo mu zagaya ta nan gurin ko da mu samu abincin ci.
To.
Jamila, kin san kuwa wannan aikin naki game da haƙƙin yara zai cinye miki lokacin da kike samu ki ɗan huta ko?
Eh mama, na sani.
Amma ai wannan ba wani abu ba ne. Wannan aiki na Jamila zai amfana wa ɗaliban wata makarantar ma. Ni kam ina ji da ita.
Haba Balaraba, ki fahimce ni mana. Ni ma ina ji da wannan 'yar uwar taki sosai. Kuna da damar samu da kuma sanar da juna bayanai. Kuma sanin haƙƙin yara ai abu ne mai muhimmanci. Sai dai kawai dai.
Me mama?
Ito Jamila, ni ina fatan ki samu wani aiki na wucin gadi don ku taimaka wajen ɗaukar nauyinmu.
Ai zan iya duka biyun mama. Zan yi ƙoƙari na samu aiki a inda matasa suke. Ta haka zan dinga samun ɗan abin kashewa. Ina kuma gudanar da bincike akan yadda batun haƙƙin yara yake a tsare da kuma a aikace. Ko me kika ce mama?
Da kyau ‘yata, na san za ki iya.
Kin tuna bara?
Ƙwarai kuwa na tuna, kin taimaka wa ɗalibai masu nauyin fahimta.
Sannan kuma kika dinga taimaka Malam Sula a kantin da baba.
Ya isa haka, ba na so a dinga dawo da bara bana a gidan nan. Shi kenan, ba wani abu, ku manta kawai. Dole ne mu taimaka wa juna a irin rayuwar da muka samu kanmu a halin yanzu. Ina ji da ku sosai, kuma na san kuna ƙoƙari.
Ai ba za a ce ba mu da kowa ba mama, tun da gaki.
Kai, yaran nan ni dai na gaji, duk jikina ya gaji. Zan ɗan huta, ku ku gyara gurin, ni zan ɗan kwanta.
To mama.
Sai da safe mama.
Asha!
Ina da aiki da na yi. Zan daddatsa ki ba. Da za ki san wane ne babba a layin nan.
Ina, ko kuma ni in nuna maka ba?
Kina son ɓace miki da gani?
Tsaya mama. Balaraba mu bita.
Nuna miki.
Maza mana.
Ƙwarai Jamila, mu bita.
Kai kuna ba ni dariya ba.
Ka tafi ka ba mu guri.
Wallahi kuna
Ba zan ƙara bari ka taɓa min ‘ya'ya ba sai dai ka kashe ni.
Mama, kwantar da hankalinki. Wani mashayi ne kawai. Ba baba ba ne, kalle shi fa ki gani.
Haka ne kuma.
Ki yi haƙuri ki dawo ciki mama.
Ka tafi daga nan fa, mashayin banza kawai.
A'a, anti, kada ki yi tsoron komai fa.
Bula ne, a buge yake.
Ku kuma su waye ku, daga ina haka?
Ni sunana Nura, wannan kuma sunanta Saratu.
Ba komai to, ku koma gida. Bai kamata a ce kuna yawo a irin wannan lokacin da irin mutanen nan a gari ba.
Waƙarsa kawai yake yi, ba abin da zai muku.
Eh, ba shi da gida, sambatinsa kawai yake yi, amma gaskiya ba ruwansa da kowa.
Dubi maƙwabta sun fara kunna fitilunsu. Kin ga sun fara buɗe ƙofofinsu da tagoginsu suna leƙuwa don su ga menene yake faruwa.
Ga su nan ma sun fara tahowa.
To, mu je, mu yi sauri Saratu.
Wai sauri mai kuke haka da Allah ku ƙyale da
Mu je.
To, kai Bula, to mu tafi, mu tafi, mu tafi.
Ku raba ni da ba na son tafiya. Na ku kai ne.
Haba.
Eh, dai na ji kai sarki ne. Eh, mu je, mu je, mu je, mu je.
Haba me haka kake, ga mutane har Gashi dan Allah mu je.
Ga mutane ba su fara taruwa.
Eh mun je, mu tafi dai. Eh mu tafi, ya isa.
Yaya dai, waɗannan yaran suna damun ku ne? Ko wani abu suke son su sata ne?
Ko mu kirawo 'yan sanda ne?
A'a, ba komai, mun gode.
Mu tafi mu kwanta. Sai da safe.
To shikenan, tun da ba komai sai da safen ku.
Mama, ba wata matsala yanzu.
Wannan bulan ya tuna min da babanku. Har yanzu na kasa nutsuwa. Gani nake kamar zai zo ya tafi da mu.
Da wannan dare mai cike da abubuwa muka kawo ƙarshen wannan kashin. Har yanzu dai muna nan tunanin mai gidan Ramatu kuma uban Balaraba da Jamila, wato Lawan, bai rabu da su ba. Kuma ta yiwu suna da gaskiya da suke jin tsoron hakan.
Saboda Lawan ɗin yana neman su. Ko zai iya gano inda suke? A ɗaya ɓangaren kuma matasan nan masu rayuwa akan titi na ta faman tsare mutuncinsu. Wani ɗan sanda yana ƙwace musu ɗan kuɗin da suke samu su tsira da su. Ko akwai abin da Nura da Saratu za su iya yi akan hakan? Idan kuna son sake sauraron wannan kashin, ku ziyarci adireshinmu na yanar gizo wato dw.com masu yaƙi da muggan laifuka, ko kuma ku ziyarci shafinmu na sada zumunta na Facebook. Daga nan sashen Hausa nake muku fatan alheri, ku kasance lafiya.
Masu yaƙi da muggan laifuka.